Mu kan wurin Allah da mu je, wurin Allah da manzonsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wurin su da mu je, Allah da manzonsa. Eh, dama mutum a duniya da ceton wa muke nema? Manzon Allah. Ba ma neman ceton kowane wali ko wani shehi, mu Allah, manzon Allah muke neman taimako, kuma shine ke da garanti. Ya ce dan zo kofan aljanna in kwankwasa a buɗe, sai a ce masa dama bika umirtu. Mai tsaron aljanna ba dama kai kadai aka ce in ka zo buɗe masa, kai kadai, daga kai sai al'ummanka. In Tijjani zai kwankwasa ba da buɗe ba, in ya sai kwankwasa ba da buɗe ba. Duk wanda ya kwankwasa bayan manzon Allah, wallahi ba da buɗe masa ba. To dan ba san shi ba, zero ne. Wa aiko shi? Ba da aiko shi. Yawa, shi ba annabi ba, manzon Allah bai aiko shi ba. Da ya bauta ma Allah da gaskiya sai ya shiga ƙarƙashin al'umman manzon Allah. Eh, manzon Allah yana gaba muna bin sa. Ko ga dai wani yana gaba muna bin sa. Ana haza imamukum wa haza rasulukum wa haza mumiddukum. Eh, manzon Allah kenan. Ta ma da ciga wannan wajen shafi biyu ne ba ko rabi ba mu yi ba. To gaskiya fassarar wannan hadisi karisa sai gobe, yana da tsayi, amma dai muhalli shahinmu yadhaku minhu. Wani mutumi ne dai gobe za faɗi kissar.
Ko malam na raye ko baya raye, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Idan mun shiga fitina ko ba za mu nemi taimakon manzon Allah ba. Wallahi neman taimakon Allah muke yi. To wallahi jiya yau haka da ka tarar da mu a haka. Kazalika yadda ka ji a haka, a haka kuma za mu mutu. Wallahi tallahi ba ka isa ba ka ce za ka iya canja ba kan wannan, ba ka isa ba. To haka kuma a yanzu ka ji cewa takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, kuma manzon Allah bai faɗi haka ba, haka abun yake. Yawa, ka ji wannan ba sauyi, kuma manzon Allah bai san gaibu ba. Yawa, haka aƙidar mu ne, kuma duk duniya ba wanda ya sai ya hana mu karantar da wannan. Yawa, saboda haka aƙidar mu ne, aƙidan Ahlus sunna ne, ba wanda ya isa ya hana mu wannan. Yawa, akan wannan muke rayuwa. In da ka san mu, ka san mu a haka, ka san inda muke. Ba ma karantarwa, Ahlus sunna ba sa karantarwa don su gamsar da wani, ba sa karantarwa don su gamsar da wani, ba sa karantarwa don su bata ma rai. Ka san shi dan bid'a yana zata wai ana karantar da bid'a ne dan yana yi. A'a, lokacin da manzon Allah ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna haza fa huwa raddun, a lokacin da manzon Allah ya ce la'anallahu man awa muhdisan, wai lokacin akwai bid'a ne? Babu ita. Ba fa fara bid'a ba sai bayan hijirar manzon Allah da shekara 37 bid'a ta fara aiki a duniya. Amma akwai hadisan bid'a da manzon Allah ya fara da su. A hutubatul haja na manzon Allah zai ce fa inna kullu muhdathatin wa kullu bid'atin, kuma kullun sai ya faɗa. Akwai bid'an a lokacin? Babu ita. Saboda haka yan dariƙa ya kamata ku sani muna faɗa da shirka ne fa, ba dan kuna yi ba. Yau ko duk yan ɗariƙan Najeriya za su dawo ahlus sunna, ba za mu fasa faɗa da abin da Inyasi ya zo da shi ba, ba za mu fasa faɗa da abin da Tijjani ya zo da shi ba. Dole sai mun yi faɗa da bid'a, dole sai mun yi faɗa da shirka, dole sai an tabbatar da tauhidi. Wallahi wannan ita ce kaɗai hanyar da al'umma za su rayu akan ta su zauna lafiya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka ahlus sunna su tashi su tsaya da kafansu akan karantar da sunnansu. Yawa, kurakurai ko kuma kurari da hauragiya na jahilai wala ba zai samu fasa karanta da abin da muka san gaskiya ba ne. Wala ba zai, wallahi tallahi ba zai samu fasa ba iya tsawon rayuwar mu. Yawa, alkawari ne wanda malaman mutum na baya har izuwa yanzu suka ɗauka wa kansu, duk lokacin da suka tsaya za su karantar gaskiyan kawai za su faɗa, gaskiyar kawai za su faɗa.